شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa musulmi masu mu da a daidai wani lokaci mai tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare da ku a nan masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke ƙarƙashin cibiyar musulunci ta Abdullahi Gwamnati da ke nan titin Bypass da ke nan garin Gusau, inda muke gabatar muku tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan. Shirin da Malam Ahmad Ibn Umar Kano ma Abu Abdullah kan gabatar da fassara tare da majabakinsa Malam Muktar Hamza. Shiri ne da AIG Alhaji Adamu Ibrahim Ruwan Ɗoro MNI, tsohon na'ibin babban sufeton 'yan sanda na ƙasa, da Alhaji Umaru Salihu Doki suka ɗauki nauyin kawo maku. A wannan rana insha Allah za mu tashi aya ta 102 a cikin suratul Safati. A yau muna wannan rana ta Asabar, wato ta Asabar, daidai da 22 ga watan Ramadana na hijira ta 1443, wanda ya musharaka da 23 ga watan 4 shekara ta 2022. Da fata Allah subhanahu ta'ala ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, ya yi malamai jagoranci mu kuma ƙara amfanar da mu da abin da za mu saurara. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan lokaci muka haɗu domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan tafsiri na Diya'u Tawili fi Ma'ani Tanzil, haɗin gwiwa da wasu tafsirai irin su tafsirin Qurtubi, Aljami'u da kuma Ibnu Kasir da sauransu. Muna cikin suratu Safat, mun ji abin da dai ake ciki a kissa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Za mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم.
To, Annabi Ibrahim ya yi addu'a ta Allah ya bashi ɗa. Allah ya bashi ɗa na farko. Ya ce, Rabbi, ya Ubangiji, habli, ka bani kyautar ɗa, amma wa minas salihin, sai na ƙwarai. Abinda mun kai bayani jiya. Bai halatta ka roƙi Allah zuriya ba in baka ce ɗayi ba ba. Zuriyatan ɗayi ba. Waladun salihun, ibnatun salihatun, wannan abin da za ka roƙe kenan. Wahalar banza ce in ka haihi ɗan da ba na ƙwarai ba ko ɗiyar da ba ta ƙwarai ba. Wahalar banza ce in ɗiya sun ka zama ɗiyan Allah ya isa. Don haka ka ce ma Allah na ƙwarai. Kuma sadda za ka cewa na ƙwarai, ce duk abin da Allah ya baka, in namiji ne in mace, a baka dai na ƙwarai. Babbar fa'idan nan da haka so ka samu waladun salihin, ɗa na ƙwarai wanda zai maka addu'a. Ka samu ɗa na ƙwarai wanda zai waƙafi ya tuna ka. Yanzu ya samu dama sai ya tuna ka, sai ya gina makaranta, ya ce Allah ya ci gaba da kai ma lada. Kana cikin kabari amma ka ɗanɗara makarantar islamiyya, ana na ana kai ma lada, amma kana cikin kabari. Ke mutu amma wasiyar sadakar da ɗiyarki ta yi maki ko ɗanki, kina can cikin kabari ana kai maki lada. Duk ɗa na ƙwarai zai tuna da uwayen shi ya yi masu sadaka, ya bi ɗan masu addu'a, ya da yaka bi ɗan makan shi addu'a, ya bi ɗan masu addu'a. Muna gani nan mutane sai su ta tura ai ma uwayensu addu'a aimi. Kaga lokacin da kace ai ma wurin al'umma In an yi addu'an nan amin ta wani saboda ita sai Allah ya karɓi addu'an nan. To don Allah ɗan da ba na ƙwarai ba yana yin wannan, ko shi bai amfani kanshi ba balle ya amfani wani. To shi yasa Annabi Ibrahim ya ce mina salihina. Yana yin wannan addu'a fa basharnahu, sai ko muka yi mashi albishir bi gulamin halim, da wani yaro mai haƙuri, shine Isma'ilu, li'annahu allazi wuhiba asarul hijira, shine an ka bashi kyauta bayan hijira. Don haka ba Ishaqa ba. Nan ya ce Ibn Kasir rahimahullahu ya ce wannan gulamin halimin shine Isma'ila bittifaqil muslimina, duk musulmi sun ittifaqi Isma'ilu aka nihi, wa Ahlul kitabi, kai har da Ahlul kitabi ma sun ittifaqi akan haka. Domin Isma'ila alaihi salamu an haihe shi Annabi Ibrahim na da shekara 86, domin sun zauna da Saratu tsawon lokaci ba a bashi, kuma Allah bai bashi damar ya auri wata mata ba, kuma sai zan bai samu haihuwa ba har ya kai ɗan shekara 80 da wani abu. Ita ta kai, ita ma ta yi shekaru. Saɓanin Ishaƙa, Ishaƙu alaihi salamu sadda an kayaye shi Annabi Ibrahim yana da shekara 99. Ita Saratu radiyallahu anha tana da shekara watan kusan 80. Shi yasa za mu ga can tana cewa kai cona alidu ana ajuzun wa haza ba ali shaykha, zan haihu ina tsohuwa kuma ga mijina ya tsufa. Sai mala'iku suka ce mata a ta'ajabina min amri, kina mamaki al'amarin Allah, rahmatullahi wa barakatuh, gashi nan dai. To don haka Isma'ila shi an ka fara bashi, amma yayi haƙuri sai da ya kai. Wani Allah na iya bai bashi haihuwa ba sai ya daɗe sai Allah ya bashi. In Allah ya riga ya rubuta zai baka sai ya kawo dalili. Kaga da Allah ya tashi ba Isma'ila ɗa, sai Allah ya cusa masaratu ta tausasa ma Isma'ila bai da ɗa Ibrahima, ta ce ya kai mijina annabin Allah Khalilur Rahman, bari in baka kyauta Hajaru kamar da ita sadaka, mai yawa Allah ya baka ɗa, mai yawa rashin haihuwan nan ni gare ne yake. To kaga ƙila Allah ya bashi kenan ko sai ta bashi. To ita kuyanga da zaran mai ita ya sadu da ita ta koma sadaka. To in ko ta haihu to ta zama ummu walada, da ɗanta da ɗan ɗan wagga wadda ɗiya ce sama da ƙasa duk ɗai ne, ba su da bambanci a shari'ar musulunci. Ai an gane, wani bai ma wani alfahari ya ce kai da ɗan ɗan kuyanga, a ba ɗan kuyanga ba ne, ɗan ummu walada ne, ba ɗan ɗan bauya ba ne. Ba wanda isa ya ce ma wanda mijin ya mai da ita sadaka ya sadu da ita ta haihu ya ce kai ɗan bauya. Kun san wasu na haka na irin manyan gidaje da inda akwai bayi, ɗan bauya shi zai gwada ato ɗan bauya ina ne, ɗauko ma ga tarihi ka gani. To kuma ga Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Don haka ummu walada a sunanta, don ita wadda duk ta haihu ita ba bauya bace, ba a sai da ita, ba a gadonta, kuma da randa mijin nan ya mutu ta zama ɗiya kamar sauran kowa, ita ummu walada. To don haka sai ko ta samu ciki. Kun san ga ɗabi'a ta ɗan adam, a shugabanmu Saratu dole ta ɗan ji wata damuwa. Na daidai ga ta baƙuwa a ƙasar Sham da ita da mijinta, ba su da kowa a cikin ƙasar, baƙi ne. Sun baro ƙasarsu, ta baro ubanta minista, ta baro kowa nata, ta bi addinin musulunci, ta bi aure, amma Allah bai ba ta haihuwa da shi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To yanzu ta ba da kyautar wagga kuyanga 'yan Misira baƙibɗa, yau sai ga ta da ciki. Annabi Ibrahim yana ta lallashin Saratu, kuma Allah na nan na ci gaba da ya mashi wasiya. Allahu akbar. Kai tsaye Allah ya yi ma Annabi Ibrahim wasiya ya ce ka kula da Saratu.
Duk abin da aka yi ta yi, wanda ta yi wanga irin imani, mace ta yi irin wanga imani ta baro uwayenta. Me yasa wata mata na nan cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a mancewa da ita? Ubanta shi sarkin Makka ne, uwarta manyan Makka masu kuɗi, gidansu babban gida, gidan dukiya da 'ya'ya, babban gida. Amma duk tabbasu ta karɓi kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ta yi gudun hijira, aka mijinta ya Habasha da ita, ba kowa ta koma Habasha, mijinta ya samu jarabawa, ko dai ta mutuwa ko ta barin addini. Ta waye gari ƙasar Habasha ba ta da kowa sai 'yan uwa musulmi da suke tare, ba wanda ya magana ya aure ta a can. Kuma aka yi gudun hijira da baya wasu sun ka baro Habasha, an ka baro ta, don ita ta san Makka ba ta dawowa gare ta, ta san gidansu. Jama'a, wace mace ce wagga? Eh, Ummu Habiba Ramla radiyallahu anha. Ummu Habiba, kun ga ai an girgiza mata, ta riga babanta musulunci, ta riga uwarta musulunci, ta riga ɗan uwanta Muawiya, duk ta riga su addini. Ana ganin cikin gidansu wata har Yazidu dan Muawiya ta riga shi, ba Yazidu dan Muawiya ba, Yazidu dan Abu Sufyan. Yazidu dan Muawiya ba sahabi ba ne, Yazidu dan Abi Sufyan shi sahabi ne, wan Muawiya radiyallahu anhu. To ta ma riga shi musulunci, ta riga Amru dan Abi Sufyan shiga musulunci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana girgiza ma Ummu Habiba irin wannan sadaukantarwa. Shi yasa da Allah ya tashi ba Ummu Habiba kyauta, sai aka daura mata aure da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ya biya sadaki? Shugaban ƙasa Najashi. Babu wanda adda sadaki irin nata. Aka aiko da tawaga a sakka ta jirgin ruwa a tsallako a kawo ta Madina. Daga barin Makka ita da arba ta koma Makka ba, Annabi har ya yi hijira ya koma Madina, sai an ka kawo ta Madina. Ran nan sai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Na'am. To darasi kenan daga cikin wannan kissa. To kuma nan ne an ka haihi shi Isma'il. Riwayar da ka cewa Makka an ka haihi Isma'ilu bata tabbata ba, kamar da su malamai suka ce. Can dai inda suke na an kahe shi. Bayan an haihe shi, an ɗan samu ita abu wani na damuwa da kishi matsayinta na ɗan adam. To sai Annabi Ibrahim ya gami zai yi, sai Allah ya bashi wani umarni ya ɗauke Hajaru da ɗanta ya zo da su Makka, akwai wuri na nan ya zo ya zauna. Kaga ita ta rage jin wani abu. Ita kuma Hajaru, lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗauko ta da ɗanta ya zo da ita ya aje ta a nan Makka, ba nan ne ya yi addu'a ba, ya ce rabbana inni askantu min zuriyati biwadin gairi zizar'in inda baitikal muharram. Ubangiji na, gani na ɗauko wasu sashen zuriyata, na zo na aje su wani irin kware wanda bai da shuka. Duk Makka da karkarar Makka babu inda aka shakka gaba ɗaya, ba shakka, ba inda aka shakka shinkafa ko masara ko gero ko bi, duk babu, duk duwatsu ne. Sai dai inda za a samu wani wuri haki ya ɗan yi tokware na ruwa. Ya ce biwadin gairi zizar'in, amma fa inda bai tikal muharram, sai dai kuma inda na aje su nan ne ɗakin ka mai alhorma yake. Sai addu'a faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Ta Allah ina roƙonka ka sa zukata minan nasi. An ce inda Ibrahim alaihi salam ya ce af'idatan nasi, to da ko kafirai da maguzawa sai an faɗa da su wurin zuwa Makka. Sai Allah ya ce minan nasi, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, taji tana son su. Jama'a, ina ne inda za ka tahi kuɗi za ka bayar ba kyauta ba, amma fata ka kai ka kashe kuɗinka, fatan ma ka kai ka samu kujera. Yanzu ‘yan uwanmu waɗanda suka yi ta biyan kujera tun waccan shekara har wagga da na shuɗe har wagga, To yanzu fata suka yi, wane ne wanda za a tai da shi? Har dai wanda bai sauke farilla ba. To ko wanda ya sauke farilla ya tahi ba ɗaya ba ba biyu ba, zuciyar shi tana can wannan wuri. Biɗai ba ta kana mahawa kullu kalbi, duk zuciya na son can. Duk mutumin da kaga bai sha'awar Makka, bai sha'awar zuwa Makka, bai sha'awar Madina, to marili ne, bare ne, wani ne shi kenan ne, shazi ne, inda musulmi ne ya ce shi bai shauƙin Makka, bare ne. Kuma irin mutanen nan ne da aka ce ba ɗan baya ga dangi, bare ne kawai, shi ba kowa ba ne, ba mutumin kirki ba ne, kuma mace ce ba ta kirki ba ce. Ai ko mutane masu wadata, masu mulki da suka mai da Ingila da Faransa da Amerika da su ina wurin zuwa, sun ba zuwa Makka, suna zuwa umra ko ba su zuwa? Suna zuwa hajji ko ba su zuwa? To sai ce inda baitikal muharram, amma sai ce warzuquhum min samarati.
من
Ku saurara. To amma Allah tunda ba su noma, ba su da ƙasar noma, to arzita su ƴaƴan itace a taso daga ko ina a kawo masu. Ya ilahi, yanzu Makka ta yi ko ina ni'ima, domin ita abu na ko ina zaka samu, zaka samu na kowane ɓangare, kayan itace da kayan marmari. Munan wasu abubuwa suna kace mana, to su ko ba su kace masu ko menene. Rake ma ina ya aka sai da rake a Makka? Ana yawo ne ana adatsa a baka kana sha da kai da kuda kuda kuwa. Cikin gilas tatsawa aka yi, gata nan ne, gilas ne, kamar yadda suka sai da nama. Ya suka sai da nama a Makka? Ba mun yi wani bako ba wanda ya zo ya daura nan, ya yi daura, sai zo kawai sai isko mai nama haka wanda mu aka azawa, ga kura ga kuda, ya ce ishaza wannan mine ne? Aka ce ana ce kaifa algubar, ga kura ga menene ga kuda. Aka ce haka aka sai. Yana nan ko sai ga wani mai mota ya zo irin 406 ɗin nan, ya ce tana ta kallo, sai ga mai mota na ya je ya ce a yanka man gaba ne ma, sai ga tun ana cikin yanka mai ce ya ilahi, shi kenan ya. To shi yana ganin nama su can da a cikin gilas ba a barin kuda su sawo. To mu ya zo ya isko, to komi Allah ya hore musu. In za ka shiga wurare, kai zuwan ka Makka da irin wuraren da ka tahi, baka wasan komi na Makka ba, ba a kai ka wasu kasuwanni ba ka ka ga abin da annan niya. Akwai kasuwannin da ma lokacin alhazai ma rihe su aka yi, saboda su mutanen ƙasa, saboda wannan abubuwa ne, ko mene ne, ɗan ƙasa kaza, ɗan ƙasa kaza, nau'in abinci ko mene ne. Yau ya isa saboda falalan Makka, in dai taƙa maka shan hura, to kullum Makka da kullum ga hura nan ka sha, ko yaushe ka sha hura. Iyaka dai bambanci su can inda su ne, to ɓoye hura za a yi ana tatsawa, amma mu kam nan za a dama ta kama kowa ta cikin abin da tare da kuda da komi. Mu al'ada abincin mu kenan. Mu har yanzu inda an ka tsere mana ba a yi hotel hotel namu ba, amma yanzu an fara ci gaba, an fara samun waɗanda sun kyautata abinci irin namu. Amma kowa yana da nau'in hotel hotel nasu, irin nau'in abinci, ko ina za ka ka ga abincin duniya. To kaga shine ya ce ka azzita su daga 'ya'yan itace. Yana daga cikin arziki, 'yan uwa, 'ya'yan itace. Duk inda Allah ka magana arziki sai wani 'ya'yan itace. A ce gashi na a sa mu ga mangwaro nan, ga gwaiba nan, ga kashuna nan, ga kankana nan, ga rake nan ne, ga menene, duk ga sunan, apple menene menene, inabi menene, gashi nan. To ya ce Allah ka ba su arzikin 'ya'yan itace. Kun ga ashe daɗin zama a samu wadata abinci. Shin suna da wadata abinci ko ba su da? Suna da wadata abinci. Don dai in ba ma jarabawar da aka ɗan fara samu yanzu ba, ko mai turin baro a Makka to kullum sai ya ƙoshi da nama. Ba wai ya ci nama ba, sai ya ƙoshi da shi, ko mai turin baro. Wannan yana cikin komi sana'a ka dai, abincin da zaka ci dai, to gashi nan sahalan. Yanzu ma ne suke fuskantar jarabawa su ma, saboda waɗanga jarabawoyi da wannan corona da ta zo, Da lokacin yar jaraba yaƙin ga an samu 'yan jarabawoyi, an ɗan samu jarabawoyi, amma dai Allah ya zube ni'ima ta abinci da komi, duk da baƙin da annan da komi da komi. Kuma a ɗauki baƙunci dole ka girgiza ba gwamnatin da gari guda ya ɗauki baƙuncin mutum miliyan 3 baƙi, kuma wuta wagga ba a ɗauke ba, kuma ba a sassa ruwa ba, ba a yanke layin waya ba. Don me? Saboda tsaye suke. Ku duba jama'a, kowa na gani sanda duk an tarike an dawo birnin Makka kayan a hita Mina. Ku diba cincirundu ko ina an cika. Duk inda hotel yake ya ɗauki jama'a, amma ruwa da wuta da komi suna nan. Allah da ya tashi hikima sai ya ba da tsaro, duk sanda zai ba wasu wurin sai ya ba su ƙarfin gwiwa iya ɗauka abin. Ko dai wurin da ma za a yi ibada, inda Allah bai ba da gwamnatin da ka iya ɗaukar ɗawainiya a yi wannan gini, a inganta, a yi menene da sauransu. Tsarin su na lantarki a masallacin Makka da na Madina yana daga cikin mahi tsari na a duk duniya, tsare-tsare mahi duniya, wanda sun ce Allah gada ya kaddarta ko yaƙi ya zo an ka zo ana yaƙi cikin, to ana akwai tsarin da tanadin da sun kai shekara 2 baturorin da za su ba da masallaci mai alfarma wuta da masallacin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku kalli masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk esin nan da a ciki, don ko wace ginshiki ba akwai AC ba?
Akwai.
To duk esin nan da ka gani, inda fa injimin esin yake yana can kilomita fiye da 4, injimin na can, da can yaka turo iskar a rarraba ta cikin faɗin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi haka yake. To Allah ya ba da waɗanda suke iya ɗaukar wurin da inganta duk abin da za a yi a inganta don ɗaukar baƙi, tun da wuri ne na baƙi. To Allah ya karɓi addu'a Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To kaga yanzu Hajaru ta zama 'yan Makka, ta zauna tare da waɗannan ƙabilu kamar da mun kai bayani. Isma'ila ya girma cikin Makka, Allah ya ba da ruwan Zamzam, sun shiga matsalar ruwa da farko. Lalle tabbataccen al'amari duk wasu abubuwa na aikin ibadan Makka, to dalilin waga ɓoye Allah Hajaru. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa irin wanka. Ruwan Zamzam ita ta tashi tana biɗan ruwa, sai Ubangiji ya tsirar da ruwan Zamzam, ya tsirar da wannan rijiya, ita ta zo tana tare su tana zamzam zamzam. Ku duba wata mu'ujiza, ita wannan rijiya ta Zamzam tun wancan zamani, kuma har yanzu ga ta nan, kuma ba wa madatsar ruwa ba ce. Miliyoyin mutane su sha kullum. Masallacin Makka da na Madina hakka baro ruwan Zamzam za ka sha. Waɗanganan da aka sai wa gora-gora a kyauta za ka bulbula ka sha. A kai gidajen alhazai, a kai ko'ina. Wannan addu'ar da Annabi Ibrahim ya ke nan, da wannan baiwa da Allah ya ba su ta wannan rijiya ta Zamzam. Kuma sun tsere ma kowane irin ruwa, ba magana ɗanɗano ba, a'a, su ruwan Zamzam an sa abinci da abin sha ciki, sannan kuma an sa magani ciki. Ma'u Zamzam lima shuriba, abin da duk an ka sha ruwan Zamzam shikenan, an gani an jaraba bisa ga gaskiyar nihi da wasu marasa lahiya da masu matsaloli kaza da matsalar karatu. An gama akabirul ulama waɗanda sun ka jaraba ruwan Zamzam ga harkar karatu, irin Suyudi rahimahullahu, sanda ya je hajjin farko, bayan ya yi ɗawafi, ya yi raka'o'in ɗawafi, ya je ɗebi ruwan Zamzam kahin ya je ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To wa kullu ina'in billazi fihi yanzu abin da As-Suyuti lokacin da yana matashi, duk duniya babu abin da ya kaso kamar ilimi. Sai ya roƙi Allah da ya sha ruwan Zamzam, ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka hore man ilimin hadisi kamar yadda ka hore ma alhafizu malami na Alhafizu Ibnu Hajar al-Asqalani. Allah ka hore man ilimin fiqh da shari'ar musulunci kamar yadda ka hore ma Jalaluddin al-Bulqini. To Suyudi abin da ya roƙa kenan. To da yawa malaman da suka ce suka yi wannan roƙo a wannan wuri. To Isma'ilu ya girma, shi Annabi Ibrahim yana ziyarar su, don dole in kana da iyali ka zan ziyarar su, ba ka aje iyali ka bar ziyarar su, Allah bai yarda da haka nan ba. Ya yi ziyarori, ziyarar farko Ya zo ya ga ya rayuwarsu. Isma'ilu na ƙarami. Ita ce wannan. Akwai ziyara ta ginin Ka'aba, akwai ziyara ta Isma'ila ya auri mata farko, akwai ziyara Isma'ila ya auri mata ta biyu. To daga nan Annabi Ibrahima bai koma ziyarto Makka ba har Hajaru ta rasu. Ko da yake ga wata riwaya ma ko da ya zo ziyara ta huɗu Hajaru ta rasu. Annabi Ibrahim ya ce gwada man kabarinta, ya gwada mashi inda kabarinta yake. Annabi Ibrahim ya je mata addu'a. To sannan ya ban kwana da ɗanshi Isma'il, ya yi mashi wasiya. Annabi Ibrahim ya koma can inda yake zanne a ƙasar Sham. Shi a ziyarori guda huɗu kenan ne. Nan ne ma suka yi malaman fiqh suka kalkalo wani abu cewa babin mahaifi ya kai ziyara gidan ɗa ne ko garin ɗa ne, ga gidan ɗa ka ka kai mashi ziyara. Nan ne suka hitar da wannan babi. To nan yanzu zowa ta farko ta biyu kenan bayan ya zo ya aje su. To zowa ta biyu an samu ɗa Ismail, to ya girma. Falamma balaga ma'ahu sa'aya.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
To falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da Isma'ila ya isa tahiya tare da uba ne, ai an ya tsama abihi fi ashgalihi wa kaunihi ma'ahu arfaqu bihi. Kila balaga 7 sinin, an ce yana dan shekara 7, an ce 13. Wannan ma'a tara ta yi da mahazufin dalla alaihi as-sa'yu li watal labihi li anna silatal masdar la yataqaddamu la yablughu li anna bulughahuma lam yakun ma'an wa taqdiru walamma balaga as-sa'ya yas'a ma'ahu. To lokacin da Isma'ilu alaihi salatu wassalam ya kai ya fara tahiya tare da babansa, Allahu akbar, ya zo ya kawo mashi ziyara. Ibn Kasir ya ce kamar da muka ce Ibrahim na zuwa yana binciken ɗan shi da uwar shi, ya zo daga ƙasar Sham ya zo nan Makka inda Hajaru uwar Isma'ila take. To a ran nan yayi wannan zowa, Isma'ila ya girma. A'a, to ya kai matsayin sa'aya. An yi tafassarori ga mi'ar sa'aya ɗin nan da haƙiƙanin sa'aya ɗin nan. To ƙala sai nan Annabi Ibrahim yana nan Makka yi wannan mahalki. Kawai sai mahalkin an ce ya yanke ɗan nan nasa saboda Allah. Jarabawa. Ɗan da kai burin ka samu shekara da shekaru, to yanzu ka samu. Ya girma sadda yake cikin sha'awa. Bai kai yaro, shi yana da matakai-matakai. Sadda za a fara sa ƙafa wando guda da yaro in ya kai girma ya fara balaga da mi, kun san wannan lokaci a marhalatu tarbiyatul asira. In yaro ya fara balaga ko yarinya ma ce in ta kai balaga, to uba sannan sai ka sake tsari na sha'anin, in ba a yi hattara ba na aka ɓaɓiya gaba ɗaya a wace. To amma wanga lokaci bai kai balaga ba, ana nan yana cikin lokacin jin daɗi da an ce kai zo aike ka, kai zo kaza. Sai mafalkin ga ƙala sai ce to ya bunayya, ya kai ɗana zo. Isma'ilu ya ce labbaika ya abati, na karɓa maka babana. Ya zo ya zauna, Annabi Ibrahim ya shahi kanshi, ya ce inni ara fil manami, ni na gani cikin bacci, na yi maholki anni azbahuka, ina yanke ka yanka wanga na rago. Kuma ru'uyal anbiya ya haƙu, su maholkin annabawa gaskiya ne, wa af'aluhum bi amrillah, kuma duk ayyukan annabawa da umarnin Allah su kai. Iz laysa lishaytani alaihim sabil, shaydan bai da damar da zai je ya sa su su yi mugun mawalki. Yuhtamalu annahu ra'a zalika, ya ga wannan, wa annahu ra'a ma huwa ta'biru, kuma ya ga fassara shi, tunda ai annaba sun san fassarar mafalki. Don haka ya riga ya gano fassarar mafalkin nan shikenan, watan tabbatatta ce. Shi yasa Ibnu Abbas ya ce Watan kamar da yake cikin hadisi Hassan wanda Albani ya inganta shi cikin wani cikin taharijin da ya Mazilalul Janna fi Takhrijis Sunna, cewa lalle mahalkin annabawa ma wahayi ce. Ba ma magana gaskiya ba, su annabawa wahayi ne an kai masu. Shikenan. To bari mu ji amsar Annabi Ibrahim. Ya ce mashi fanzur ma za ta ra. Na baka zabi, na ba ina faɗa maka, je ka dibi mi ka gani na ra'ayi. Shawara huma annahu kana amran, ya shawarce shi duk da al'amari ne laziman imda'uhu, zartar da shi lazimi ne, amma liyasta anisa bizabhi, don ya ɗebe kewa yankan nan, wayan qada li amri rabbih, don ya jawo ga al'amarin Ubangiji, walitakuna al-mushawara sunnatun ba'dahu, kuma dan shawara ta zama sunna. Kana iya na ƙasa gare ka, ko da abin da zartar da shi za ka yi, sai ka ɗan tattauna da su, mi kun ka gani, sai sun kakkawo maganganunsu, sannan sai ka ce a'a, to gashi gashi gashi. To shi an magana fanzur ma za ta ra, tunda ai umarni ne an ka bashi. To bari mu ji amsar wannan ɗaƙala ya abati if almatu Umar. A'a babana, wace shawara zan yi babana? Wani zaɓi zan yi babana? Wani ra'ayi zan diba yanzu? Fam almatu Umar. Annabawa kenan ne. Yanzu abin da an ka ba, kaga ya ce matu Umar ko ba dai shi ya ba kan shi umarnin nan ba. Babana, aikata matu Umar, yanke ni yanzu. Suka nuna cewa kenan ya wuce dai shekara 7, don mai shekara 7 bai yi da fahimta abubuwa ba, ya kai 13 nan zuwa sama. Fab almatu Umar bihi sata juduni insha Allah min sabirina. In dai ni Isma'il, to zaka same ni cikin masu haƙuri. Sata juduni insha Allah min sabirina. Ba nan ƙarƙashin nan mutane su malamai suka, ko kuma a ce mutane suke da hasashe, amma yana iya zama haka, yana iya zama ba haka ba, cewa mahi yawa Isma'ila zai zama mai hankuri, bai cika faɗa ba. To amma ana samu al'amru bil akas. Sai wani Ibnu Kasir ne wanda ne ya ce to lakin yural amru bil akas, kuma ana ganin wani Isma'ila kamar rina yake faɗa gare shi, amma wani bai da faɗa. Wani lokaci suna lizame ba da yawa, wani sai bi sunan, amma dai an saba Isma'ila na da hankuri. Daɗa sai dai in shi wannan Isma'ila kai an sa maka suna Isma'ila ka kauce ka ƙi hankuri, amma dai an saba saboda Isma'ilu sarkin hankuri. Yace sata juduni insha Allah. Kun ga sai da ya istisna'i, ina masu hankuri ala zalika, akan mi? Akan yanka. Ya ilahi, kai malam, shi yasa Ubangiji Allah ya san wanda ya zabi, ya zabi annabawa. Kai di ba yanzu if almatu Umar. To bar mu ji abin da ya faru.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Shikenan, Annabi Ibrahima ya ji dai amsar ɗan shi. Ambaton mulari'i cikin tu'umar litakarrurin ru'ya, dan ba so guda ya mafarkin ba, abin da aka ta horonka. Don ya ga abin ya yi mafarkin daren 8 ga watan Zulhijja, baran na aka yi ta zuwa Mina ba, ko da sahiya ta yi kuma sai sake ganin mafarkin ranar Tarwiya. Sannan ranar 9 ga wata, ran Arfa, kuma sai ya sake ganin mafarkin, fa Arafa annahu min Allah, sai ya gano daga Allah ne, shi yasa an ka ce ma wannan yini yana Arfa. To ranar 10 ga watan Almuharram, ran nan ne za a zartar da umarnin Allah. Ba ran nan aka yanka layya ba, to ran nan an ka ce wannan, wallahu a'lam. Balamma aslama, lokacin da Ibrahimu da ɗanshi Isma'ilu suka miƙu, wannan kenan li amrillah. Aw aslama zabihu nafsuhu wa Ibrahim Ibnu. Shi zabihu ya miƙa kanshi, kuma Ibrahim ya miƙa ma Allah ɗanshi. An fahimta? Shikenan. Akwai riwayoyin da zaka ga an ce shi shedan yayi ƙoƙari ya zo ya kawo, ya shiga wurin Ismail, ya gwada mashi cewa wai babanka zai yanke ka, kai yanzu zaka yadda aje a yanke ka? Da riwaya da ta kawo cewa ya je wurin uwa ta Hajaru, Keke san abin da ake ciki? Ibrahim ho yanke ɗan nan nashi zai yi, ɗan nan naki wanda shi ɗaya a gare ku, wai yanke shi zai yi. Tace da umarnin wa? Da umarnin Allah. To ai Allah shi adda komi, ba mu da ja. Tajje hishe ɗan, har ta ɗauki dutse tajje hishe ɗan a can daidai wajen jamra na an kai wannan kaliya can wajen jamra, jamaratu ɗin nan ne. Yadda wurin Ismail, Ismailu ya ƙiya, shi ma dai ya mayan mashi da martani, ya jihe shi. Ya ga ko yana iya zuwa wurin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya sa mashi tausai, ina duk da bai samu dama ba. Ibn Abbas ya ruwaito ya ce lokacin da annabin Allah Ibrahim Khalilullahi salawatullahi wa salamuhu alaihi ya zo nan wurin, wagga kissa da muka faɗi ta cewa shedan ya tare shi, an fahimta, Ibn Abbas ya ruwaito ta, ya tare shi a nan jamra ta Aqaba, ya jihe shi jiwa bakwai. Ya zo jamra ta biyu kuma an ka jehe shi jiwa bakwai. Aka zo jamra ta uku kuma an ka jehe shi jamra bakwai. Ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya ce ash-shaytanu tarjum watan tarjumun tarjamun wa mil ash-shaytanu tarjumuna wa millatu abikum Ibrahima tattabi'una. Mun ji inda aka samu jihar shedan. Karatu faɗi gare shi. Da an yi ta karantawa har majalisar shura ana cewa jahilai ka cewa jihar shedan, jahilai ne ka cewa jihar shedan, babu jihar shedan. Kawai sai an ka canci wanga hadisi, kuma ko da an ka canci wanga hadisi sai an ka binciko hadisin. Ibn Khuzaima ya ruwaito shi cikin sahihin shi da Hakimu, kuma lafazin shi ne, kuma Hakimu ma ya ce sahihi ne akan sharɗin Buhari da Muslim. Kuma sai an ka zo cikin targibuwar tarhibi an ka samu hadisin, sai an ka ba wani babban likitan hadisi Imamu Nasiruddin Albani, ko da ya zo sai ya samu hadisin hannu cewa sahihun. Ashe na an ka samu, ashe magana jihar shedan akwai ta, kuma ya tabbata nan a asali, shi asalin jihar shedan, tunda an samu hadisi ya tabbata, ai magana ta kare. To wani malami ya an yi wannan Mina wata shekara, muna Mina, wani malami ya ce to ina masu cewa ba a cewa jihar shedan? Da yawa an ka ce a ƙwarai da gaske, wasu ka ce ga su ga su. To ashe ya tsin kayo wanga hadisin, kuma ga hukuncin da an kai ma hadisin. Ashe Ibnu Abbas ne ya fara cewa ash-shaytanu, wata shaytan ne kuka jiba, sannan addinin ubanku ne Annabi Ibrahim kuka bi. Nan wanga hadisi bai nuna Saratu ita ce Hajaru ce ta yi jiwon ba, duk ya nuna Annabi Ibrahim ne ya yi jiwon ga wanga hadisi, ya nuna cewa shi ne ya yi jiwon. Akwai riwayoyi da daman gaske waɗanda sun ka zo akan wannan. To shi kenan kun ji dai asalin samun wannan jiwa. Yanzu ya tabbata ranar 10 ga wata duk alhazan duniya za a je a je Jamratul Aqaba. San ranar 11 ga wata a zo a je duk jamrorin uku baki ɗaya. Watan 11 ga wata, 12 ga wata a zo a jewa. In an jinkirta 13 duk a zo a yi jiwa. Jiwa ibada ce. Illa dai wanda wasu ka yi sai su zo suna zage-zage shedan ɗan kaza kaza ɗan ka kai ina ba haka da an ka ce ba, kai ce an ka ce Allahu akbar, kai kabbara ka jewa, yukabbiru ma'a kulli hasatin, yadda mai risala rahimahullahu ya kawo Allahu akbar, Allahu akbar, ba a ce ka zagi shedan ba, ba a ce kaza da sauransu ba. Wannan gwada kamar shedan ne shi yasa ya taɓa ɗaukar wani alhaji wanda shi bai fahimta ba. Ka san akwai ɗan sanda da aka sama wani abu wanda yana tsaye nan kusa ga wurin jiwa. To ana tasan ma wurin. To shine yayi tambaya cikin tawagan mu yake, cikin alhazan mu ne. Yace to wancan shine shedan din ko? An ka ce a'a, wancan ɗan sanda ne, ba shine shedan ba. Kaga sai an kai mashi bayani. Ba shine shedan ba, wannan ne ɗan sanda ne. To shikenan Yace falamma aslama wa tallahu lil jabin, lokacin da suka miƙu ya kada ɗan shi, ya ɗauko igiya, Allahu akbar, da wuƙa ya kada shi akan huska. Likulli insanin jabinani bainahuma aljabha, na ajabin gehen goshi. To an kayan nan lil jabin, shi ajabin na ajabha, wanga jabin, wanga jabin, wa tallahu lil jabin. Mala ya ce kowane mutum yana da jabini biyu. Wa kana zalika biminan qila amarra sakina ala halqihi falam ta'amal. Mala Abdullahi ya ce wasu malamai sun ce farko abin da Annabi Ibrahim yayi, sai ce bismillahi wallahu akbar, sai ya zoza wuƙar ga makoshin Isma'ila, ba ta yi komi ba. Sai dai Malam Abdullahi ya ce lam yasihha bihin naqalu, sharantawa ba ta inganta ba. Shi ya fa'ida irin tafsirai waɗanda ka tacewa. An fahimta, ana son tafsirai irin su tafsirin Ibnu Ashur, irin dai su Raddul Azhani, yayi ƙoƙari wajen tace abubuwa. To wanga wanda ya ƙara yayi ma Raddul Azhani aiki, to daɗa sai ya ƙara tacewa, ce to malam bari in tace yadda ka yi, bari in ƙara tacewa, ya ciccire wasu abubuwa. Irin su tafsirin Qasimi, irin wannan tafsirin na Diya'ut Tawili, irin su Ibnu Kasir in ya fitar da abin da as-sahihi don zai kawo kowane. To da shi shugaban su Imamu Ibnu Jarir Dabari, to wanda a ce an tace. To Malam Abdullahi yana cikin malamai muhaqqiqina mudaqqiqina, wanda su suna rairayewa, su ko wasu tafsirai zubawa suka yi. Shi yasa Mujaddadi Dan Fodiyo, Allah ji kanshi, ya ce yana daga cikin bid'a ɗaukar duk abin da a cikin tafsirai gaskiya ne, ko kuma duk abin da a cikin littafan tarihi gaskiya ne, ka hau minbari kana tabbatawa. A sai an tace. Su aka tace wannan masana abin shi, an fahimta. To Malam Abdullahi da ya kawo wannan ya ce to amma wanga gallalle lam yasiha bihin naqalu wa tahqiqu dai naskhul amri bizabhi qabla al-fi'li. A'a, an shahe umurnin nan na yankan kahin yayi. Allah ya fanshe shi bayan da tahayyu ilahu, bayan yayi shirin yayi yankan. Haza bi surati zabi wa haza bi suratil mazbu, ga sura wanda za a yanka, ga mai yanka. To fa wadiyar zabhu fida'an an zalikal amr, sai an ka ba abin yankan fansa an zalikal amr fil manami. Yace qalahu Ibn al-Arabi fil Ahkam, wanga magana Ibn al-Arabi ya hude ta cikin Ahkam. Wa nadainahu, sai muka kira shi, ayya Ibrahim. Allah ce sai muka ce ya Ibrahim, qad saddaqata ru'ya, hakika ka gasganta mafalki da abin da an kai maka, an ka baka umurni na al'amarin yanke ɗanka. To ka gasganta mafalkin annabawa wahayi ne, kamar yadda an ka waɗi can niya. Yace fama a wata wannan kenan niya. To ka gasganta duk abin da an ka jefa ma annaba, auna fasa bihil malaku fi rawihim wa daraba al-masalu wa daraba al-masalu lahu alaihim fa huwa haqqun. Wa qad bayyana haqiqatu ru'ya, mun yi bayanin haqiqan mafalki, wa annal bari ta'ala yadribuha masalan lin-nasi fa minha asba wa kanna watan wakuna, akwai sunaye, akwai alkunya, wa minha ru'ya. To gashi nan dai abin da ya shahi mafalki, abin da duk za ka yi mafalki, wani abin sai ka yi, wata sai ka yi mafalkin, wani abin ma sai ya zo maka, sai ya zo maka, sai ya zo maka cewa kuma sai ka tabbatar da cewa shikenan wannan mafalki. Wallahi al'azimi ina maki in wayi gari sahiyar yau, wai sai ne mafalkin ga wata ɗaya daga cikin salloli ban yi sallah sahun gaba ba, ban samu sallah cikin sahun gaba ba, kuma ba ni ni jagoranci sallar ba. To sai ga abu ya zo man ɗazu, lalura ta zo man ga sallar azhur wadda an kai ban yi sallah sahun gaba ba. Kaga shi na yi ayyuka sai waye gari sahiya ga wani mawalkin ga kaman ma jam'i ya kuce mani, ina tabi dan wanda to amma kaga bambancin mawalkin, a'a ba jam'i ya kuce man barka a ko guda bata kuce man ba, amma da ba sahun farko ba, ba na biyu ba, can na yi sallah. Nan take sai na tuna wannan mafalki wanda na tashi da shi. To mafalki haka yake, wani yanzu za ka yi shi kuma yanzu zai zo ya bayyana gare ka. Wannan shine ya ce to sai muka kira shi, ya kai Ibrahimu, qad saddaqata ru'ya, haƙiƙa ka gasganta mafalki.
Inna kazalika najzil muhsinin, lalle mu haka muka saka ma masu kyautatawa. Inna haza lahuwal bala'ul mubin. To za mu ci gaba can da wannan al'amarin, ba a ƙira ƙare kissa ba. Wannan ya nuna mana imani da taslimi. Mu yanzu ba ɗiyanmu an ka ce mu yanke ba, layya ɗaya an ka ce mu samu rago ko tunkiya ko akuya ko bunsuru ko sa ko raƙumi. To wani tun yanzu ma yayi niyyar rowa, tun yanzu bai shirin layya ba, tun yanzu yayi bai shiri ba. Da dai matar shi hakika ce don gudun ga a zage shi, in ya tuna yanzu ai wata nawa ya rage a yi layya. To in haihuwa ce tun yanzu ya fara tanadi, amma yanzu wani bai shiga tanadi ba. Da cikin mu yanzu da yawa ko ƙaramin ma'aikaci da ke wanda ya shiga adashen layya, shirin layya, wani bai shiri ba. To mu halayya ɗai dabba ce an ka ce mu yanke, kuma dabbar ga mu za mu ci naman, mu za mu yi amfani da fatan. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Amma sai ka isko mutum yayi ma Allah rowan layya. To in mun zo nan za mu ƙara bayanin haɗarin da a cikin ka yi ma Allah rowan layya. Allah ka yi mana muwafaka, Allah ka ƙara tsira da aminci ga Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail. Ga wannan lokaci ba a ba Annabi Ismail hawan manzanci ba, to amma ku duba imanin shi da miƙa wuya ga Allah. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren da mun kai Allah ya he mana. Bismillah.
Amin. Allah ya saka da alheri. Ga rahoton kwamitin ayyukan alheri na 3 ga watan 4 shekara ta 2022 zuwa 22 ga watan 4 shekara ta 2022. Abinda kwamiti ya karɓa domin rabawa ga mabukata da kuma 'yan gudun hijira. Kayan mata saiti 64, kayan yara maza da mata 43, kayan maza 44, rigan maza saiti 2, jimla 152. Kayan mata sabbi saiti 7, omo wato plus abin katon tara ko kuma laya 9, 'yan kunne 5, 'yan hannu 2, sai tasbaha 1 da fida guda 2. Jimla kuɗi naira 128,000 naira 20.
Kayan su kome.
Jimla kuɗi naira 100,000.
To. Yau.
To gashi.
Ku gyara su, gyara ɗaya. Su
Wannan ya ce assalamu alaikum, bayan domin gaisuwa da fata alheri gare ka malam.
muna son saƙon aikai. Su faɗi kuɗin ɗaya ka gyara kawai. Yau, to faɗi kai da kanka sai su. Kuskuren rubutun sun kai ai ka sani. Ai gyara akar makallahu. Ka san bokon yau ma yadda yake da.
Jimla kuɗi 12,800 naira 20.
12,000.
Da 800 da naira 20. Sanarwa daga shugaban kwamitin ayyukan alheri.
To jama'a ana son a raba kayan daga waɗanda bayan Allah, amma dai kuɗi sun yi kaɗan. Babu abinci ko tiya guda. Musamman bayan Allah nan ba 'yan gudun hijira ɗaya ba, akwai mabukata waɗanda masu tsananin buƙata. To muna dai ƙara kira, muna roƙo, ba zai wuce kwana 3 ba an raba kayan nan. A samo tallafin abinci da ƙarin abubuwa na kuɗi da irin su omo ɗin nan da sauransu. Insha Allah ana niyyar rabawa, waɗanda suka ba da gudunmawar Allah saka musu da mafifici alheri.
Amin. Wannan ya ce assalamu alaikum, bayan duban gaisuwa da fatan alheri gare ka malam. Malam muna godiya bisa ƙoƙarin da kake na ƙara ƙarfafa wato ƙara karantar da al'umma. Allah ya saka ma da alheri, amin. Kuma Allah shi raya gidanka da sauran al'umma baki ɗaya.
Amin.
Bayan haka malam.
Roƙan mana Allah ihlasi.
Amin.
Ya zama cewa abin da aka yi ya zama don Allah aka yi, don ba yin ba. Ya zama don Allah shi babban al'amari. To a yi mana addu'a ihlasi da kuma kyakkyawan ƙarshe. Na'am.
To Allah ya karɓa muna. Bayan haka malam, don Allah muna baran addu'a mu 'yan kasuwar jihar Zamfara bisa ƙarin buɗi na kasuwancinmu. Haka ma malam muna neman addu'a ga wasu 'yan kasuwa waɗanda Allah subhanahu wataala ya karɓi rayukansu. Allah ya ji kansu da rahama, amin. Daga wani bawan Allah ɗan kasuwa a wannan jiha ta Zamfara ya ce mun gode.
To wannan muhimmin kira ne, muna kira kuma muna addu'a kuma muna roƙon kowa ya addu'a. Ci gaban kasuwanci ci gaban al'umma ne. Da mun sani ba ma wai da mai nisa ba, in za a yi wani taro na wata gidauniya ta ginin makaranta ko ginin masallaci, ga wannan lokaci ba ga jami'an gwamnati aka dogara ba, 'yan kasuwa aka dogara. Ba zan manta ba ran da za mu assasa wannan cibiya nan, ga ta nan inda muke zanne, ran da mun ka assasa ta aka zauna, Wa za mu ɗauko ya yi chief lanca wanda shi ababba ga wannan lokaci? Alhaji abin nan Ahmad Masta, AA Masta, shi an ka jagoranta, shi an ka kirawo, ya zo ya zama babban bako mai taimakawa daidai wurin ga an ka yi wannan ne. Sannan an ka sa 'yan kasuwa, sannan da baya an ka sa 'yan siyasa. To yanzu 'yan uwa mun kai jarabawar da mafi yawa da wuya ma in an ce ɗan kasuwa wani a ce aka za mafi yawa yanzu sai dai jami'an gwamnati, sai dai menene, wata yin ƙasa ga harkar kasuwancin. Kuma 'yan kasuwa suna nan tsaye, suna da niyya a dibi gudunmawar da 'yan kasuwa sun ka bayar ga harkar sangeku da harkar da'awa da harkar menene. To in suna samun ci gaba, al'umma za ta samu ci gaba, addinin zai samu ci gaba. Don haka muna roƙo ga Allah ya ƙara albarka, ya ɗore kasuwanci a wannan jiha tamu da jihohinmu da duniyar musulmi baki ɗaya. Waɗanda an ka ce ai musu addu'a, muna yi musu addu'a.
Amin. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Ta ce mijina ne ya yanke ma ɗiyanmu hukunci, ya tsayar mata da miji ba tare da ya sanar da ni ba. Sai ranar da za a kawo kayan an gani ana so. Sai rana yake faɗa mini za a kawo kaya, amma malam karmu da ta yi mani zafi ga wato ga bakin shi ita ce, wai don wato wai ɗan maƙiyarki ne ni ba ko kina so ko ba ki so. Kuma idan kina da wata wato kina idan kina da zaki ko kuma wanda zaki sanar ma sai ki sanar.
To ina jin ba zanna lahiya suke ba. In dai suna zanna lahiya, ina mawari ina dalili. Amma shawara malama, in dai mijin da ya kawo mai addini ne mai mutunci, to ki rinki hankuri ki naɗa gawo ki ɗauka. Kuma don Allah ga ki zagon ƙasa. Ga ki zagon ƙasa, bari a zanna lahiya. Don wani lokaci wasu uwaye mata suna zagon ƙasa ga aure. Kuma ita za ta ce to a yi, amma zagon ƙasar na nan za ta aika da shi ƙarƙashi. Sai ta yi ta cewa to in kina zanna ki zanna. Ke dai ce uban ki dai shirya miki wanga aure, ni dai ba ruwana. Haba ke bata abu uwa tun nan ke bata al'amari. To ki yi hankuri, amma don Allah abu shawara, matarka ka zo ku zanna ku tattauna da sauransu, ka zauna. To ko kai zaka aure bai kamata ku zanna da matarka ba? Ko kai zaka aure bai kamata ku zanna da matarka ba? Ba mun ga wasu ma matan suna kai lehe ba, su je su kai kaya, su kai kaya, su kai lehe. Wasu ma lehen da aka yi ɗakunan mata aka ajiya. Ni dai duk auren da ni wurin mata na nika ajiya, nan suka aje mani kaya, suka aje mani kaya shikenan ɗiya. To wannan shi ne.
Allah ya saka da alheri. A jiya saboda ƙarin bayani da malam yayi ba mu samu karanta saƙonni ba, kuma a daidai lokaci malam ya ba da dama cewa a karanta sakonnin al'umma. Za mu fara da na jiya. Wata tsohuwa daga 'yan mangoro ta aiko da Alkur'ani mai girma wakafi, tana neman addu'a yaron ta yayi tafiya. Da ƙofar Rima an aiko da naira dubu.
Lalle ya daɗe ba shi nan, iyalin shi na nan cikin mawuyacin hali. Allah ka zama tare da shi, ka mai kai da wannan bawan Allah duk inda yake.
Amin.
Na.
Daga ƙofar Rima an aiko da naira 3,000 wakafi ga makaranta neman addu'a. Daga ƙofar Rima wurin wa'azin mata an aiko da naira 500 wakafi ga makaranta. Daga ƙofar Rima an aiko da naira 260 neman addu'a. Wani bawan Allah aiko da naira 2,000 a yi ma Alhaji Umar da Alhaji Sa'idu da addu'a da mahaifiya ta Hajiya Inno.
Na.
Allah ya yi mashi buɗi da kasuwancinsa.
Amin.
Alhaji Umaru Mashar ya aiko da naira 200, Allah ya ba ɗiyansa lafiya.
Amin.
Wani bawan Allah ya aiko da naira 200 a yi ma mahaifiya ta addu'a. Daga sage-sage an aiko da Alkur'ani mai girma neman addu'a. Maryam Ahmad Umar Kano mata aiko da Alkur'ani wakafi ga mahaifiyarta. Yar Bala daga Kano mata aiko da naira 500 neman addu'a, Allah ya biya mata da bukatunta ta hannun Aminu Kano ma. Wata mata ta aiko da 500 neman addu'a. Sadiya ta aiko da naira da kuɗi naira 500 neman addu'a ga ɗanta da ɗiyar wato da ɗiyar rasu. Halima ta aiko da 2,000 tana neman addu'a ta hannun Ladan. Wata bayar Allah ta aiko da naira 50 neman addu'a. Wata bayar Allah ta aiko da Alkur'ani mai girma da 500 neman addu'a, Allah ya biya mata wato Allah ya bata rayayyun ɗiya masu albarka. Sarkin bakin Bungudu ya aiko da Alkur'ani mai girma wato wakafi da kuma naira da kuɗi naira 2,000 neman wato addu'a ga yana neman addu'a ga iyayen, Allah ya ji kan iyayensu. Wani bawan Allah ya aiko da 250 neman addu'a, yana cikin wani hali na rashin lafiya. Baban gida gidan ƙawari ya aiko da hizib 50 guda biyu neman addu'a. An aiko da naira 50 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da ‘yan kunne guda 15 a ba marayu, Allah ya sa ma sana'arsa albarka da kuma kilib a ba malam.
Amin.
Daga Bakura an aiko da 500 neman addu'a.
Hadiza Lawali ta aiko da 200, Allah ya shirya mata ɗiyanta ya ba su maza na ƙwarai.
Amin.
Wata mata ta aiko da 350 neman addu'a, ta azama ɗiyarta talla, wato an ɗauke kuma na kimanin naira 70,000.
Kayan an ka ɗauke?
Eh, wata ta karɓe mata ta zalunci yare.
To, an ka ɗauke kayan.
Eh.
To Allah mai da alheri.
Wani dattijo Amin.
Allah mai mata da alheri. Da nan ma wata tsohuwa wanda ɗansu ya taso daga Kano yau kwana 4 an ga ya hau keke napep zuwa tasha, amma har yanzu babu labarin shi. To Allah inda duk yake Allah ka zama tare da shi. Na'am.
Wani tsoho, wani dattijo ya aiko da 500 neman addu'a ga ɗansa. To malam da ya bayani ya ce a ƙara zuwa a samu jami'an tsaro ɗin nan.
Na'am.
A shekaran jiya.
Na'am.
Wata bayan Allah ta aiko da 500 da butoci a yi mata addu'a Allah ya biya mata bukatunta na ya shirya mata ɗiyanta. Wata bayan Allah ta aiko da Na?
5,000 na. 5,000.
5,000 ne. Eh.
Na'am. To Allah saka da alheri.
Amin. Ta ce tana neman addu'a Allah ya biya mata bukatunta kuma ya shirya mata ɗiyanta.
Na'am.
Wata bayan Allah ta aiko da magi da itace da mai ga wato ga ciyarwa ga muhajiruna, tana neman addu'a ga mahaifinta ɗiyanta. Wata mata ta aiko Amin.
To Allah saka da alheri. Ciyar da muhajiri.
Wata mata ta aiko da naira 1,000 ga ciyarwa ga wato ga muhajirina don sayan kayan miya, neman addu'a ga ɗiyanta.
To Allah
An aiko da Alkur'ani waƙafi neman addu'a ta hannun Malam Umaru mai littattafai.
To muna roƙo ga Allah ya saka da alheri ya karɓa musu.
Amin. Wata bayan Allah ta aiko da kuɗi naira 1,000 ga marayu, naira 1,000 neman addu'a ga bukatocinta. Wani bawan Allah aiko da 200 neman addu'a Allah ya bashi jari na kansa. Wata mata ta aiko da 500 neman addu'a ta hannun Alhaji Malam. An aiko da 3,000 a yi ma iyayensa addu'a da neman biyan bukatunsa da na iyalinsa. Daga cocin Kwano an aiko da 200 neman addu'a. Wata bayan Allah ta aiko da 500 Allah ya biya mata da bukatunta ta hannun Na'ibi Dr. Rabi'u Shehu. Wata bayan Allah ta aiko da Alkur'ani mai girma a yi ma mijinta da ɗanta addu'a Allah ya ji kansu ta hannun Malam Hamisu Anka. Hajiya daga Samur ta aiko da Alkur'ani da naira dubu wato da 1,500 da kayan sawa ga marayu a yi ma iyayenta da ɗiyanta addu'a. Wata mata ta aiko da Alkur'ani mai girma neman addu'a, an aiko da shinkafa tiya 5 da dawa tiya 5 da kayan sawa da 'yan gudun hijira ga wato ga da marayu ta hannun Bashar Kanoma. Hajiya Binta mai masa ta aiko da naira 1,000 a yi ma mijinta addu'a Allah wato Alhaji Sani kuma Allah shirya mata ɗiyanta. Wani bawan Allah ya aiko da naira 1,000 daga Zakas a yi ma iyayensa addu'a. Hajiya wato Ba'ara ta aiko da 500 neman addu'a ga iyayenta. Wata baiwa Allah ta aiko da naira 50 a yi ma ɗiyanta addu'a Allah ya ji kansu. Ana neman addu'a ga mahaifi wato ga mahaifi nai. An aiko da kayan sawa ga 'yan gudun hijira neman addu'a ga ɗiyanta.
Na'am, dukkan su muna roƙo ga Allah ya saka da alkhairi ya biya musu buƙatocinsu ya biya mana baki ɗaya. Jiya wanda an kai addu'a Alhaji Kabiru Bello Haidara wanda ya aiko addu'a da sadaka ayi addu'a ga iyayen shi wadda an kai jiya. Cikin waɗanda an ka nemi a yi ma addu'a akwai Khadijatu, wata Khadijatu Yahaya sabon garin Kano ma mai ɗaki na wadda Allah ya ma rasuwa shekaru da sun ka shuɗe, to Allah gafarta mata. Akwai kuma wata uwa tamu Habiba Aliyu Kano ma matan mahaifina da Allah ya ma rasuwa shekaru da na shuɗe, dukkan su muna yi masu addu'a Allah ya ji kansu da rahama.
Amin. An aiko da naira 100,000 asusun masallaci, naira 100,000 kuma naira 1,000 asusun masallaci, naira 1,000 asusun marayu, naira 1,000 a ba malam Kano ma yayi ma zuriya ta addu'a Allah ya shirya su.
Wai yau tsakanin masu rubutun da mai karanta ko yanayin azumi ne.
To malamin ma muna neman addu'a.
To masha Allah, alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghisu nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allah ka karɓan mana azumin mu. Wannan dare da mun ka huskaci yana cikin dare ran Lailatul Qadari. Allah ka samu dace da Lailatul Qadari. Allah ka yi mana muwafaqa da Lailatul Qadari. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya, ka tsare mu, ka tsare mana jihar mu, ka tsare mana ƙasar mu, ka ba mu mahita cikin dukkan al'amuran mu, ka kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su, ka zama tare da 'yan gudun hijira da marayu da iyayen marayu da duk sauran musulmi waɗanda a cikin matsaloli a asibiti da 'yan uwanmu da a gidajen yari. Allah ka zama tare da su da waɗanda a sel da bayan kanta da dukkan inda musulmi yake. Muna roƙo ga Allah ka zama tare da shi, ka taimake mu, ka taimaki shugabanni, ka yi masu muwafaka, ka ba su ikon kwatanta adalci cikin al'umma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil
alamin.